Matan gida, ku ne hasken rayuwa, ku ne farin cikin zuciya, da ku gida yake samun albarka. Matan gida, Allah ya ƙara daraja. Tun da safe kina tashi da addu'a, don ki ga gidan nan cikin kwanciya. Kina kula da yara cikin ƙauna, kina gyara zama da tarbiyya. Idan miji ya dawo daga wahala, da fara'a kike tarbar shi kullum. Murmushinki ya fi zinariya daraja, ke ce ginshiƙin zaman lafiya a gida. Matan gida, ku ne hasken rayuwa, ku ne farin cikin zuciya, da ku gida yake samun albarka. Matan gida, Allah ya ƙara daraja. Ke ce uwa, ke ce abokiya, ke ce mai rarrashin zuciya. Lokacin damuwa kina ba da shawara, kin zama fitila ga iyali, baki da haya. Ba don ku ba da gida ya rasa armashi, ba don ku ba da yara su rasa kulawa. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ba ku lada cikin rahama. Duk inda aka sami mace ta gari, za ka ga albarka tana sauka. Mutunci da karamci suna ƙaruwa, zaman lafiya yana samun gindin zama. Matan gida masu haƙuri da juriya, masu riƙe amanar iyali. Ko da wahala ta zo ba sa guduwa, sai su tsaya domin cigaban gida. Ku ne furannin da ke ƙawata rayuwa, ku ne taurarin da ke haskaka dare. Allah ya ba ku lafiya da nisan kwana, ya sanya farin ciki cikin zukata. Matan gida, ku ne hasken rayuwa, ku ne farin cikin zuciya, da ku gida yake samun albarka. Matan gida, Allah ya ƙara daraja. Matan gida, abin alfaharinmu. Matan gida, abin ƙaunarmu. Allah ya kiyaye ku daga sharri, ya sanya ku cikin ni'ima har abada. Matan gida, ku ne ginshiƙin rayuwa. Matan gida, Allah ya ƙara muku albarka.